Lokacin ta yi kama da Najeriya a irin wannan lokacin. Kaga dai Najeriya akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, akwai Maguzawa, akwai Musulmi, akwai munafukai, akwai zindiƙai. Haka dukkan waɗannan mutane sun tattaru a Madina. Ashe waɗannan irin ayoyi suna dacewa da irin yadda rayuwarmu take. Kasantuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Madina tare da Kiristoci da Yahudawa bai sa ya karkata zuwa ga al'adunsu ba ko kaɗan, bai bi irin addininsu ba ko misƙala zarratin. Haka kai ma ɗan Najeriya bai halatta maka saboda ka samu kanka a tsakiyar garin Zangon Kataf ko a tsakiyar garin Kwai ko Kafancan, kana tsakiyar baƙaƙen arna irin arnan jihar Kaduna, wannan ya sa ka yi sassauci lokacin Kirsimeti ka shiga cikin rugunsumin Kirsimeti. Bai halatta ba. Bai halatta don ka samu kanka a tsakiyar anguwar da take zallanta arna ne ka daina shiga shiga irin ta musulmi, ka rinka bi kana sassaba gemu domin ka saje da su ba. Bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama zaman shi a Makka tsakiyar baƙaƙen arna mashaya giya da burkutu bai sa ya sassauta bi ra'ayinsu ba ko misƙala zarratin. Dawowar shi Madina bai bi ra'ayin Kiristoci da Yahudawa a wajen sutura ko kuma a wajen ɗabi'a ba. Hasali kyamatar da sahabbai ya rinka yi. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi, Amr bin al-As, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gan shi da kaya irin na kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ce mishi, "Uwarka ta baka wannan?" Sai ce, "Tafi ka je ka kona su." Manzon Allah ya fito ya ga wasu dattawa sun bar gyammansu sun yi fari kar. Manzon Allah ya ce, "Ku rinka ainihin rina gemunku, ku rinka ainihin saba wa Yahudawa." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Ku rinka yin sallah da takalmanku, ku rinka saba wa Yahudawa." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Kar ku rinka barin shara tana kwana a gidanku, domin Yahudawa suke tara shara ta kwana a gidansu." Yahudawan suna nan a cikin garin Madina. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake faɗin haka.